To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, yau muna da 7th October 2023, muna tare da Shek Malam Nasir Shek Ado Musa Tafawa Balewa akan Program ɗinmu da muka fara yanzu mai bi ma'ana Good Morning Show, bi ma'ana program dai a Hausance za a ce an tashi lafiya.
Almajiri.
To, program ne wanda bi ma'ana yau Shek Malam Nasir ya kai kansa. Kun san kowane Asabar Shek Nasir yana mana karatu ƙarfe 11 na safiya, amma yau mun ɗan yi latti. Karatu ne mai take mai dogon zango, mai taken 'yan bidi'a da rigar ahalis sunna. 'Yan bidi'a da rigan ahalis sunna. To, in shai ya ce 'yan bidi'a da rigan ahalis sunna, me yake nufi? Kaga na halka na farko kenan. Bi ma'ana ni ga fahimta na, waɗanda ke tuguman wasu cewa 'yan bidi'a bi ma'ana 'yan ahalis sunna, wala Allah suna bidi'an ba su san ma suna yi ba, wala Allah kuma wasu sun ma sun san suna bidi'an, amma a'a, ana tuguman wasu ne da bidi'a. Shi yasa jama'a, ba da dogon zance ba, Shakman Nasir zai fara halka na farko. Halka na farko sun zai zama wani mukaddima ne sosai cewa me yake nufi da haka, 'yan bidi'a da riga ahalis sunna, suwa ake tuguman su da bidi'a da yau su ma wala Allah wai ake cewa ga wani abu kan matan sarki ba ido walle ta gani ko menene. Insha Allah halkan mu na farko kenan da za mu fara wannan, saboda Shakman na yayi muna karatutuka daban-daban mai dogon zango. Mun zo da Rudani Shak Nasiruddin Albani, mun zo da annabin mu daban yake, mun zo da kai yana nan daban-daban da yawa, kuma ga wannan kuma zai fara cewa yan bidiya da rigar ahli sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah as-sadiq al-wa'd al-amin. Nabiyyina Muhammadin ashraf khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد, barkanmu da daidai wannan lokaci, musamman shugaban jagoran shiri na wannan shafi, wato Sarki Zaki MKK, da kuma dukkanin ƴan uwa wanda suke bibiyan mu, wato shugaban Rasulun Aminin, na manta ban faɗa ba, shugaban Rasulun Aminin Foundation.
Allah Allah ya taimake
Alhamdulillah, a daidai wannan safiya na ranar Asabar za mu ci gaba da karatu ko za mu fara sabon karatu mai suna 'yan bid'a da rigan ahlus sunna, wanda insha Allah wannan karatu za mu yi ƙoƙari ya zamto karatu ne wanda zai bi silsila mai tsayi domin mu tattauna mas'aloli daban-daban wanda ya shafi addinin musulunci, musamman game da mas'alar da yanzu ake tajwijinta, mas'alar bid'a, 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 ko ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna.
Na'am.
Abin da yasa za mu tattauna wannan mas'ala, dalilai ne wanda suke suna nan da yawa, wanda insha Allah a cikin karatunmu duk wanda ya bibiye mu zai iya samun menene dalilin fara wannan karatu, kuma zai ga muhimmancin wannan karatu insha Allah.
Na'am.
Kamar yadda Sarki Zaki bayani, ya faɗi dalilin ƙirƙiran wannan karatu. Kasancewar a ce karatu mai dogon zango a wannan shafi, muna da kwantattun karatu wanda suna nan an aje su ba a gama su ba.
Sai akwai
Domin akalla in mun ce karatu mai dogon zango yana buƙatar mu masa 10 ko kuma sati 50, sati 100.
eh mm
Yana buƙatar mu ɗauki wa'in muna gabatar da karatu, amma saboda wasu uzurai na bincike ko wasu uzurai na lokaci ko wasu uzurai na yayi yakan sa mu jingina wani abu ko wani maslaha na amfani mukan jingine domin mu karantar da wani abu, kasancewar zamaninsa ko lokacinsa ya zo da yake buƙatan a ƙara bayani a kai.
mm
To amma a yau A karatunmu na farko abin da za mu fi ba da ƙarfi akai shine mecece bid'a. Abin da yasa za mu ba da ƙarfi akan mecece bid'a, sabida duk wani magana da ake yi ba dama mu fahimci menene bid'a. In ba mu fahimci menene bid'a ba, ba za mu san su wane ne yan bid'a ba. Dai zamto dukkan fakamniya ake yi, kowa yana so ya faɗi abu ne amma ba tare da ya sani ba.
Na'am.
Amma idan ya zamto mun san menene bid'a, to bana buƙatar in zo in ce maka ni ɗan bid'a ne, kawai da aka gani kawai kaga ɗan bid'a. Idan har ya zamto ka san menene bid'a, bana buƙatar in ce maka ni ɗan bid'a ne, da ka ganni kaga ɗan bid'a. Idan kuma ka san mecece sunna, bana buƙatar in ce maka ni ɗan sunna ne, da ka ganni kaga ɗan sunna.
Na'am.
Wannan yasa muke bayani ko da yaushe wa al'umma su kula su saka fahimta. Haƙiƙanin bid'a da haƙiƙanin ahlus sunna baya taɓa fahimtuwa ga al'umma sai in sun san menene bid'a, sun san menene ahlus sunna. Sannan idan kuma kace kai ahlus sunna ne, da wani dalili? Idan aka ce ma wani ɗan bid'a, da wani dalili? Sannan shin fahimtar kowa za a masa ilzami da fahimtarsa? Ba yanda za a yi, kowa za a masa ilzami ne da fahimtarsa. Yanda ka fahimci bid'a da ita za mu hukunta ka, yanda muka fahimci bid'a da ita za ka hukunta mu. To wannan ala ayyi halin, insha Allahu yau karatunmu abin da zai fara bibiya shine menene bid'a, sannan kuma menene bid'a a wajen malamai, wajen lugha da maganan istilahi. Bid'a tana ɗauke da ma'anoni guda biyu. Duk da wannan karatu sarki, kamar yadda nake so in faɗa, muna da tsari a tafiyan wannan karatun namu.
Na'am shek. Na'am.
Tsari ne da ka'ida. Kamar yadda kowa ya sani, insha Allahu za mu lazimta mu harshen mu linzami ta su kwana akan mutuncin kowa.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma na biyu, insha Allahu za mu ba da dama ma dukkanin wani wanda yake da wani ilimi ko ya ƙare mu ko mu ƙare shi.
Na'am.
Kuma dukkan abin da ke na kuskure, insha Allahu za mu buɗe shi. Ga wanda ya ga kuskure ya tattare da karatunmu, za mu ba shi dama, mu ma kuma za mu duba mai damu nuna ma mutum kuskurensa.
Sosai.
Wannan insha Allahu ƙofa a buɗe yake, shi yasa za mu ba da dama a dukkan lokacin ƙarshen karatunmu a yi kira. Amma ran da muka zo muka yi karatu akan abin da muka tattauna, akan ta muke so a tattauna.
Tattauna, haka ne.
Akan ta muke so a tattauna. Matsalar bid'a matsala ce wacce za ta kumshi abubuwa wanda mutane ba su zato.
Na'am.
Za ta ɗauki matsaloli daban-daban daban-daban. Wannan matsalar su wane ne 'yan bid'a, su wane ne ahlus sunna. Amma abin da ya sa muka yi wa karatun take da 'yan bid'a da rigan ahlus sunna shine yau bid'a ta zamto sunna, sunna ta zamto bid'a. Misali, la ilaha illallah, zaka zo ka ce la ilaha illallah a ce maka bid'a ne. Misali, astaghfirullah, zaka ce astaghfirullah a ce maka bid'a ne.
Na'am.
Misali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, zaka yi wa manzo Allah salati a ce maka bid'a ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, zaka tara mutane ka faɗi darajar annabi a ce maka bid'a ne.
Na'am.
Zaka tara mutane a yi zikiri a ce maka bid'a ne. Zaka yi sadaka a ce bid'a ne. To sai ya zamto bid'an nan da muka kula, sai muka ga asalin haƙiƙanin sunna su ne a yau suka ruɗe suka kiɗime ake ce musu bid'a.
Na'am.
Abinda kuma muka san su a matsayin bid'a ɗin, yau an koma ce musu sunna.
Na'am.
Abubuwan da su ne bid'a an koma ce musu sunna. Misali, idan nace zan buga misali, suna nan burjik. Yanzu ka kira wani ka ce masa Sheikhul Islam, ya zama sunna, alhalin a asali babu shi a musulunci. Idan ka kira wani ka ce masa al-mu'assis, wanda yake founder of ƙungiya kaza, ya zama sunna, wanda asali babu shi a musulunci. Sannan ka yi addu'a ma mu'assis, ka ƙi yin addu'a ma iyayenka, ya zama sunna, wanda shi ma babu shi a cikin musulunci. Sannan ka buɗe makaranta na islamiyya, sunan shi sunna ne, wanda shi ma asalinsa bayi da asali.
Na'am.
Ka zauna kai tafsirin Qur'ani, sunan shi sunna ne, ba shi da asali.
Na'am.
Taron wa'azin ƙasa sunan shi sunna ne, ba shi da asali. Sannan abubuwa suna nan bila adadin, sun fi dubbai, wanda da mu zo mu tabbatar da su a littattafai, kuma ba wai littattafan mu ba, za mu yi ƙoƙari duk wanda za mu yi magana za mu shiga littattafan gidan mutum ne mu ɗauko kuma mu buɗe shi.
Haka.
Wanda wannan dalilin da ya sa muka ce za a yi magana a san mecece sunna, mecece bid'a. Wannan karatu insha Allahu tocila ne masu ƙarfin batiri da su zo su haska mana game da menene ma'anar bid'a da haƙiƙanin 'yan bid'a, da kuma mecece sunna da haƙiƙanin ahlus sunna wal jama'a. To amma a yau, kamar yadda muka faɗa, Abinda za mu tafi a kayi na farko shine ma'anar sunna ko kuma ma'anar biɗa, tunda dama ita ce karatunmu. Dama mun ce karatu ne mai dogon zango mai suna 'yan biɗa da rigan ahlus sunna. Yanzu za a sa ido a gani su wane ne wa'innan 'yan biɗa da suke da rigan ahlus sunna din. Za mu sa ido, mu ma muna so mu san su, sannan kuma kuna buƙatan ku san su, ni ma ina buƙatan na san su waye wa'innan 'yan biɗa da suke ɗauke da rigan ahlus sunna. To dukkanin mutum da muna buƙata mu sani, to mu karkaɗa kunnen mu, mu shirya, mu saurara ta hanyar littattafai domin mu san mecece biɗa, tukunna mu san su wane ne 'yan biɗa insha Allah. A yau karatunmu zai dogara ne ga ta'arifin biɗa kawai game da ma'anar biɗa, sannan kuma za mu shiga da shin biɗan tana kasuwa ne ko ya take, sannan kuma mecece biɗar, sannan ya biɗa take a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'anan kullum kulliya a cikin biɗa, sannan mu shigo cikin asnafu na biɗa, irin su abin da ya shafi maulidi, shin biɗa ne? Irin su abin da ya shafi musabaqa alqur'ani, shin biɗa ne? Irin abin da ya shafi tafsiri, shin biɗa ne? Sannan ma kai abubuwa suna nan bila adadin wa'inda bid'o'i ne, wasu kuma muna ganin su sunnoni ne amma sun juye su rikide biɗa. To kowanne idan mun duro kansa za mu bi da bahasin littattafai, malaman da suka yi adalci a wannan babin damu musu adalci, wanda suka yi zamiyar kafa za mu tabbatar da zamiyansu. To amma abin da yake a nan shine idan an ce biɗa, za mu koma a cikin littafin nan na Al-Misbahul Munir na Al-Fayyumi. Idan ka ɗauko madda na abda'a shafi na 52 mujalladi na biyu, za ka gani abin da shi al-Imam al-Fayyumi yake faɗi. Idan aka zo wajen magana na abda'a, ma'anar menene biɗa, da ka ja ce maka biɗa ihdasu shay'in la nazira lahu sabiqan. Shi biɗa shi ka ƙirƙiri wani abu wanda babu wani mai kama da wannan abin. La nazira lahu, babu wani mai kama da wannan abin. Abin da ake nufi da biɗa, duk abin da aka ƙirƙira wanda babu mai kama da shi kafin wannan lamarin shine biɗa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a Qur'ani, badi'us samawati wal ard. Ai ubangiji shine wanda ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasa. Kafin ubangiji ya halicce su ba a samu wani halitta mai kama da halittan sammai ba, balle a samu halitta mai kama da halittan ƙasai. Wannan shine abin da ake nufi da albadi, abin da yake kirkirarren abu wanda kuma kafin ka kirkire shi babu wani abu mai kama da wannan abun. Wannan shine hakikanin ma'anar biɗa a matakin farko. Ai khalaqahunna duna sabqi nadhirin, ubangiji ya halicce su ko kuma duna an sabaka naziruha, ba tare da wani makamancinsa ya rigaya ba. Ubangiji ya kirkiri halittar sammai da kasai, shine ya kaga, shine ya fara. Wannan ma'anan biɗa kenan. Wa fil istilah, amma idan muka ce zamu koma maganan istilahi, zamu ɗauko ma'ani da yawa da nusus na hadisai wanda suna nan a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma suna nan da ma'ani nasu. To anan idan muka sake ɗaukan biɗa a wannan ma'ana na shi daga cikin malamanmu, wato al-Imam al-Fayyumi a cikin al-Misbahul Munir yayi bayani akan ita wannan biɗa, bayanin ta a lugha. Amma ba iya al-Imam al-Fayyumi ne yayi bayanin lugha ba, malamai daban-daban sun kawo maganan biɗa da kuma bayaninta. Al-Imam a ɗaya daga cikin manyan malamai, wato wanda zamu iya cewa Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu anhu, shi ma yayi littafi mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda yayi bayani akan haddul biɗa a shafi na 10 a wannan littafi nasa. Mecece haddin biɗa, ina ne biɗa take shiga, ina ne biɗa take fita. To wannan ma ya kamata duka za mu zo mu ɗauko bayanin shi wannan shehi namu, wato shi Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu, da bayanin da yayi game da biɗa da kuma haddin biɗa. Amma a wajen sai yace menene haddin biɗa? Wa amma haddul biɗa fa kama qala Abul Hasan as-Saghir. Abul Hasan as-Saghir yana cewa ma kharaja anil kitabi was sunnati wal ijma'. Idan an ce biɗa shine duk abin da ya zamto an duba babu shi a cikin Alqur'ani, duk abin da ya zamto babu ciki a cikin hadisin manzon Allah, duk abin da ya zamto kuma babu shi a cikin ijma'i na malamai. Idan ya zamto ijma'in malamai bai yi tambari wa abu ba, to wannan abun babu shi a cikin maganar biɗa, bai zamto babu shi a cikin maganar sunna, ya zamto wannan al'amari sunan shi biɗa. Sannan ɗaya daga cikin manyan malaman mu Abdul Ilah Az-Zahrawi, Shi ma ya faɗa a cikin littafinsa wanda ya magana alqawlu bil bid'iyya, fil qawli bil bid'iyya, ya kawo biɗa da kasakashanta da kuma ma'ananta a cikin addinin musulunci. Idan shi ma muka duba a cikin littafinsa za mu gani shafi na 55 ko shafi na 45, 54 kai, 54 zuwa na 61 za mu ga bayani. Na'am. Za mu ga yayi bayani a cikin wannan shafin na wannan littafi nasa game da haƙiƙanin biɗa da abin da biɗa take ɗauka. Shi ma a cikin jawabinsa da ya zo akan menene haƙiƙanin biɗa, ya kawo maganganun malamai daban-daban akan abin da suka faɗa akan menene biɗa. Da ƙarshe sai da ya kuma koma zuwa ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani a kayansa. Ga nan littattafai daban-daban wanda akwai albid'a wal muhdathatu wa ma la asla lah, wanda wannan kuma katokam dukkan malaman da suka magana kanta wahabiyawa ne, wanda wannan littafin zai taimake mu wajen bayani akan biɗa a cikin wannan bahasi da zamu yi, wanda shi ma wannan malaman da suka yi akwai a Samahatul Mufti Abdulaziz Abdullahi bin Baz. Shi ma bin Baz ya yi bayani da fatawarsa da fahimtarsa game da ma'anar biɗa wanda za mu zo da shi. Akwai Muhammad Salih ibn Uthaymin, Salih Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, akwai Abdullahi ibn Abdurrahman Al-Jabarti, akwai Salih ibn Fawzan ibn Abdullahi Al-Fawzan da makamantansu, da kuma lajna na Adda'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta na kasan Saudi Arabia. Malaman kwana-kwanan nan na Salafiyya Wahabiyya sun yi bayani su ma akan biɗa, wanda da mu kuma zo da abubuwan da su ma suka tabbatar da cewa shi biɗa ne, da irin kuma abin da su ma suke aiwatarwa wanda su sun tabbatarwa kansu akan cewa lallai wannan lamarin biɗan ne, kuma biɗan ne ba tare da saɓani ba, kuma amma sai gashi su ma suna aikatawa. Akwai biɗa wanda ya shafi kiran sallah, akwai biɗa abin da ya shafi lahiya, akwai biɗa a cikin abin da ya shafi idi, akwai biɗa a cikin abin da ya shafi da'awa na musulunci, akwai biɗa a cikin abin da ya shafi tahiyya, akwai biɗa, akwai biɗa, bid'o'i daban-daban daban wanda duka su ma sun kawo su, sun tabbatar da su daga cikin bid'o'in da suka kawo su. To amma hakikanin abin da zamu tafi shine, duk wani malami da yake magana akan biɗa, ƙarshe ana komawa ne zuwa ga wasu hadisai daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda bayanin wa'innan hadisin kowa ya san da wa'innan hadisin, hadisin sai tuna Aisha alaiha salam da hadisin Abdullahi ibn Umar, hadisi ne wanda suke ingantattun hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa kamar yadda sai tuna Aisha ita ma ta rawaita mana cewa manzon Allah yana cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin musulunci kuma wannan abun aka bincika ba shi cikin tsarin musulunci, manzo Allah ya ce mun mayar mai da wannan abun, Allah bai karɓa wannan abun ba. Wannan al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 2697. Al-Imam Muslim ya rawaita a hadisi na 1718. Sannan kuma akwai ruwaya wanda wannan hadisin muttafaqun alaihi ne. Akwai ruwaya da manzo Allah ke cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wanda al-Imam Muslim ya rawaita hadisin. Duk wanda ya aikata wannan aiki, aikin da ba mu muka umarce shi ba, wannan abin mun mayar masa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa a cikin hadisi daban, wanda shi ma wannan hadisi za mu gani hadisi ne wanda a cikin Al-Jami'u Sahih an rawaito wannan hadisi. Manzo Allah yana faɗin cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Wannan manzo Allah sallallahu ya faɗa cikin hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaita cikin Musnad nasa, sannan Abu Dawud ya rawaita wannan hadisi, At-Tirmidhi ya rawaita, Ibn Majah ya rawaita hadisin, kamar yadda na faɗa akwai shi a cikin Sahih al-Jami. Wannan hadisin manzo Allah na cewa na hore ku da sunnata, ku yi riko da sunnata inji manzo Allah, ku kuma yi riko da sunnan magabata kamar irin sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Imam Ali alaihi salam, al-mahdiyyin min ba'di, wanda suke shiryarwa bayana, tamassaku biha, ku yi riko da wannan sunnata inji manzo Allah, wa addu alaiha bin nawajis, ku yi riko, ku yi cizo da haƙwaranku, fikan haƙwara. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, na hore ku da fararrun al'amura, fa inna kulla muhdathatin biɗa, kusan dukkanin wani fararren abu biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkanin biɗa bata ce, wa kullu bid'atin dalala, kowace biɗa bata ce inji manzo Allah. Fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala, dukkanin wata biɗa bata ce.
Na'am.
Amma ba A khutbar manzo Allah sallama na ranar Juma'a annabi yake cewa, ruwayan al-Imam Muslim shi ma, annabi na cewa bayan haka, fa inna khairal hadisi kitabullah, mafificin kyan hadisi shine maganan Allah, wa khairal hadi hadi Muhammad, mafificin abin da a nema a bi shari'a shine shari'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin dukkanin al'amura shine abin da aka kirkiro aka kago bashi da asali a musulunci, wa kullu bid'atin dalala, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lalle kowace bid'a bata ce. Wanda ma Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 867, hadisi na 867 al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ayoyi sun tabbata cikin Alqur'ani wanda suke magana game da abin da ya shafi bid'a da abin da ya shafi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi riko da wannan abin, shine sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya hane ku kuma wannan abin sunan shi haramun. Wannan ma ƙarƙashin sa akwai karatu mai suna shin halittarku ya'ani tahrim, wannan ma yana nan a cikin karatun da akan bid'a. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ubangiji na cewa ya Rasulullah, kai kira ga al'umma wanda suke saba ma al'amarinka ya Rasulullahi, su kiyaye kada fitina ta same su ko kuma wani azaba mai raɗaɗi ya zo musu daga Ubangiji madaukakin sarki. Allah yana ƙara gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai koyi ya inganta kyakkyawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake fatan samun alkhairi ranar kiyama kuma yake yawan zikiri. Wani ayan Alqur'ani Allah yana gaya mana a cikin suratul Tauba, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ubangiji yana bayanin sahabbai da yanda suke koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda suke nisantan abubuwa wanda yake kirkirarru. Sannan Allah ya sake gaya mana a cikin Alkur'ani a cikin suratul Ma'ida, Allah yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addini. Duk wani abin addini ne ya cika tun a zamanin manzon Allah, sai dai ya zamo abin da za a samo na baya, to imma ya zamto istinbadi, imma ya zamto ijtihadi, imma ya zamto ya tafi akan kiyasi. Amma idan addini ne ya gama cika tun a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wayannan ayoyi ne wanda dukkaninsu sun yi rubdugu suna magana akan tabbacin bid'a da kuma koyi da Annabi sallama a janibi daban, kamar irin ayoyin da Allah yake faɗin mutawa'a ko kuma da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ga mana ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ubangiji ya ga mana cewa ku yi koyi da ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi koyi da wayanda suke shugabanninku. Da ku samu saɓani to ku koma ga Alqur'ani da hadisi, ku ɗauko abin da kuka samu na hujja, domin su ne mafi inganci, wannan kuma shi mafi alkhairi, mafi kyakkyawan dukkanin tawili da bayani. A wani ayan Allah yana gaya mana a cikin suratul Shura, wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin addini musulunci, ku mai da hukuncinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, za ku samu tabbaci da inganci a cikin wannan al'amari. Wayannan ayoyi ne da hadisai muka fara shigansu kafin kuma mu koma ga malamai mu ji menene bid'a a bakinsu. Wani wannan yana buƙatar shi kan shi lokaci, karatu ne mai faɗin gaske. Za ku ga muna jan ayoyi a gurguje, muna musu fassara ne domin mu wuce ba tare da mun tsaya mun ɓata lokaci a wajen ba, domin bayanin idan yayi yawa, saboda kasancewan yawan abubuwan da za mu tattauna da yanda bahasin zai zo da faɗinsa, to zai zamto mun jima akan iya kawai ayoyi na hadisan, la'alla sai ya ɗauke mu zuwa ga wata biyu ko wata ko fin haka. Wannan yasa muka karanto su kawai kira'a sardiyya ba tare da mun tsaya mun yi bayanin mecece kaza ba, mecece kaza, mecece kaza. To amma idan muka ci gaba da karatun game abin da ya shafi bid'a, za mu koma za mu gani littattafai daban-daban sun yi bayani akan bid'a, musamman littattafai na malaman luga. Littattafai na malaman luga sun mana bayani akan abin da ya shafi bid'a, sun kuma ɗauko abubuwa wanda a cikinsu kawai idan ka san ta'arifin bid'a to baka da bukatan sai wani malami ya maka bayani ma, Balle har ya saka ka sake shiga cikin hazo ko duhu. Domin mun faɗa hadisi annabi cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu. Abin da ake nufi da bid'a, duk abin da ka kirkira amma abin ya zamto ba shi da asali a musulunci. Duk abin da ka kirkira ya zamto ba shi da asali a musulunci, ma laysa minhu, annabi ya gama bayani, fa huwa raddun, wannan abin an mayar. Wannan shine magana na farko wanda kowanne duk irin bayanin da zaka yi a cikin wannan ne zaka samu, baka da wani magana wanda ya fita daga cikin wannan abu. To ina gani kasancewar kar mu shiga cikin maganganun malamai da abin da suke nufi na tahdidin sunna ko kuma tahdidin bid'a, to ina ga a nan za mu tsaya a cikin karatunmu yau insha Allahu. Kasancewan karatun taɓa kalashi ne, ba zai zamto mun ko kuma muna sauran mintuna.
Eh, muna da minti 5.
Na'am. To kasancewar haka ban san mu shiga cikin wani babi mai faɗi sai mun koro sai aga kuma mun tsaya. Abin da yasa nake faɗin haka shine da mu shiga bayani ne na wajen malamai da abubuwan da suka faɗa na tahdidin bid'a, ta yadda za mu fahimci cewa bid'an nan a yanda mutane suke faɗin ta ba haka take a wajen malamai ba, ba haka kuma take a musulunci ba. Domin tahdidin bid'a yana nufin cewa me ake nufi da bid'a.
Shayi a ɗayan wayanka yana kusa da kai?
Na'am.
Ɗayan wayanka na kusa da kai?
Na'am.
Eh, to duba kamar na turo maka wani abu ne, amma bismillah.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Na, to bismillah.
To wanda insha Allahu za mu tattauna akan mas'aloli da yawa da yawa wanda sun shafi wannan matsala na bid'a din.
Na'am.
Abin da yasa muka ce za mu tattauna mas'aloli da yawa da yawa da yawa a ciki, ba ni son mu shiga tahdid na mafhumin bid'a wajen malamai. Domin ina kyautata shi zai zamto mana babi ne guda idan muka ce za mu yi tahdidin bid'a a wajen malamai, shi wannan shine hakikanin karatu akan bid'a. Amma a cikin abin da muka karanta, babban abin da muke kira ga yan uwa shine rashin fahimtar bid'a zai saka mu yi hukunci ma wasu da abin da mu ma za a zo mana hukunci.
Na'am.
Abin da yasa nace za mu yi hukunci ma wasu akan abin da za a zo mana hukunci shine za mu iya ɗauko kowane aiki mu saka masa mizani, mu ce kaza shine bid'a. Idan na ce mafhumin bid'a gona shine duk abin da babu shi a zamanin annabi, kuma matukan wannan abin musulmai suka yi shi, in dai ya ba su lada, sunan wannan abin bid'a ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai daga lokacin da ka faɗi wannan al'amarin, shi musulmi bai taɓa wani abu ba sai abu guda biyu na kansa. Ko menene musulmi zai yi akwai lada, in kuma ba mai kyau ba ne akwai zunubi. Ko menene wannan abin? A'a, sawa'un ka kira abin ka ce masa addini ko baka ce masa addini ba. Yanzu haka kawai na tashi in zo in kawo ma ziyara, wannan abin ganin dama na ne. Qur'ani ba shi ya kira ne ya ce min wani tashi ka je wajen wani ba, amma ni ne na ga dama zan je ziyaran, wannan abin ina da lada a ciki. Haka kawai ka tashi ka je ka coci ko ka je ka wani waje, idan ka je da kyakkyawan niyya ko da niyyar nuna musu addinin musulunci, kana da lada a ciki. Shi yasa daga cikin littattafan da za mu karanto su a ciki sarki, akwai albid'a ta'rifuha wa anwa'uha, wanda wannan ma littafi ne sukutum na daga cikin littattafai wanda aka fi yawan bayanin bid'a suna ɗauke da wannan littafin. Amma yanda za ku gane, mu je da Hausa kafin mu je mu ga asalin tahdidin bid'a, domin yau abin da zai kare kiran mu akai shine ƴan uwa za su ba mu shawarwari game da wannan maudu'in da muka ɗauko.
Na'am.
Amma yanda za ku gane cewa bid'a tana kidimar da mutane, za ka iya ganin mutum ya cije ya zage dantse akan yin maulidi bid'a ne.
Na'am.
Tunda ba mu zo tattauna matsalar maulidi ba, ba za mu shigo da ita ba.
Na'am.
Amma ba ita ba ne karatu mu a yanzu.
Na'am.
Amma abin da yasa zan buga misali, a lokacin da kuma kake ce maulidi bid'a ne kuma fa take kuma za ka kana yin wani abin da shi kuma yafi maulidi bid'a.
Eh.
La'alla ma ba da addini, la'alla ma taimakon kiristanci ne, la'alla taimakon abin da bodanci ne, a'a ma wani ma abin ma ba ma addini ba ne. Yanzu misali ni ma sarki barin tura ma wani abu wanda da zaka saka min a nan yanzu game da maganan bid'a, wanda musamman a wannan shekaran mas'alar bid'a ta yi tsanani, an yi ta kai ruwa rana, wannan ya ce bid'a ne, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne.
To. Na'am.
Har ta kai ga cewa wasu suna tattaunawa ma, shin ma mu ya halatta musulmi dan uwanka ya halatta ka gaisa da shi in ka kira shi da dan bid'a? Ko da ba bid'a yake ba, in kana son ka cutar da shi ka kira shi da bid'a, ya halatta gaisa da shi? Wani ma yana ganin bai halatta ka aura ma wanda ka ce mishi dan bid'a ba. Wani yana ganin ma haramun ne ku yi murmushi ma wanda kuke ce masa dan bid'a. Wani yana ganin in ka ce mutum dan bid'a, to daga ka gaya mai wannan sunan jininsa ya halatta kashe shi kawai. Wannan al'amari ne ya faru kaca-kaca wanda ana ta ruwa rana a kansa. To shi kalman bid'an da wanda suke ce bid'a da dan bid'an gaba ɗayan ka saurara ga mutane ba su fahimce shi ba. Amma in buga maka misali da yanzu nan saƙon da na tura maka, ka danna min dan Allah, zaka ga babban malami ne a kasan nan, amma kuma zai baka mamaki.
Na'am. Na'am. Okay. To, ya shi mun same shi nan ya shiga.
O ya taho?
Ya to.
Wannan rana ta 'yancin kai, ranar da Najeriya ta sami 'yancin kanta, kuma da tunawa da tarihin Najeriya da 'yan Najeriya da suke raye a yau, saboda muhimmancin tarbiyya da aka samo daga hannun waɗanda suka kawo ko suka samo mana 'yancin kai, iyayenmu na ƙasa, tun daga shi Tafawa Balewa a matsayin shi na Prime Minister, sannan kuma wato gwamnoni na wancan lokaci ko shugabanni na yankuna, Sir Ahmadu Bello Premier da sauran waɗanda suka taya su wannan ayyuka. Yau da za su dawo duniya, za su cika da murna da farin ciki da abin da za su gani na ci gaba. Za su cika da baƙin ciki da damuwa da kuma halin da al'umma ta shiga ciki na taɓarɓar.
Ah, shai
Sarki zaki, kaga matsalar da nake gama?
wato munnan zagayowar shekaran Najeriya kenan.
Ba iya wannan abin zaka ji a ciki ba, sarki zaki.
Now.
Kaga matsalar da nake gaya maka?
Now.
Matsalar rashin fahimtar bid'a yana sa mutane suna yin abubuwa ba tare da sun sani ba.
Na wato wannan maulidin Najeriya kenan.
A ai abin da yake ciki, abin da zaka ji sarki shine cewa fa yayi muna murna da zagayowan shekarar Najeriya tare da tunawa
Now. Eh. Na'am.
da wai gwamnonin Najeriya da suka gabata, a cikinsu akwai Kiristoci.
Na'am.
Amma wannan abin abu ne mai kyau a tuna da su.
Na'am.
Sannan muna tunawa da irin sa Abubakar Tafawa Balewa, tare da tunawa da irin waye ɗayan Sardauna.
Na'am.
Sai ya ce da a ce yau da su dawo, da su yi murna, da su yi farin ciki da irin rana irin kamar ta yau, kuma da su yi baƙin ciki da irin halin da Najeriya take ciki. Kuma taro ne aka yi ake taya murna ɗin, ake tunawa, ake farin ciki. Ba aya babu hadisi. Amma iya abin da mutum da ka ce masa wannan mabida ne, sai ce maka to ai ban ce masa addini ba. Da Allah malam kaji, ban ce addini ba. Mutane na farko yana da kyau mu san menene addini. Yana da kyau mu san menene addini. Idan an ce addini, addini yana ɗauke da mukami guda uku. Addini ɗin nan shine la ilaha illallah, sallah, zakka, azumi, aikin haji. Amma abin da ake nufi da addini kawai musulunci. Idan an ce addini, duk abin da ya shafi musulunci sunan shi addini.
Na'am.
Duk abin da musulmi zai yi ko menene sunan wannan abin addini. Hatta suturar musulmi yana cikin addini. Idan ka ce bai cikin addini, to sa fant ka fito mana, sa wa yarka gajeren wando ta fito mana, bata da breziya ta fito mana, ko riga ne zaka tana cikin addini, ko abinci ne musulmi zai ci na cikin addini. Sai ka zance maka ai ban ce addini ba ne. Ah, to da baka ce addini ba, ka ci mushe mana in kai in ba addini ba ne, ci alade mana in ba addini ba ne. Muna wasa da tunanin kwakwalwarmu.
Na'am.
Mas'alar bid'a ɗin nan ita ce mas'alar da har yanzu malamai duwa ba su yi tahdidin fahimtar ma'ananta ba. Wanda wannan yasa da kaga wannan malami ne amma ya tafka balanda. Malami ne gashi ana masa kallon mutum mai mutunci, amma idan ka saurari maganganun da yayi kuma ka saurari maganan da zai akan manzon Allah na Maulidi, sai abin ya daga maka hankali. Shi yanzu mu kaddari cewa ya halatta a yi taro Don tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa, da tunawa da Nnamdi Azikiwe wanda ba ma musulmi ba, da tunawa da irin su Fayose ne ko waye ne, da irin tunawa da irin su Ironsi, da tunawa da wannan wa sunan shi Sardauna, da tunawa da sauran gwamnonin Najeriya yanda ya faɗa, da farin ciki da murna da ranar tunawa da su. Amma mu kira abin ba addini ba. To shin me ya hana ayi wa manzon Allah wannan? In dai su da su iya su yi farin ciki, to ayi wa manzon Allah ba tare da sunan addini din ba. Ku taru ku yi farin ciki da annabi, kar ku ce addini ne.
A cire addini, a ce to zai farin ciki.
A cire addini.
Tunawa.
A cire addini.
Tunawa zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi haka kuma.
Shine. A cire addini. Mu da muka yi farin ciki da manzon Allah, waye ya ce maka iya wannan shi addini? Ai inna dina inda Allah al-Islam. In an ce addini musulunci ne. Amma duk aikin musulmi sunan wannan aikin ya rataya da addini, ko kaso ko kaki. Ko bacci za ka yi sunan wannan baccin sai ya addini ya shafe shi. Ko bacci za ka yi, ko abota za ka yi sai addini ya shafe shi. Ko fita daga gidanka za ka yi sai addini ya shafe shi. Domin in ka ce ba addini ba ne, to ka fita ka je gidan giya mana. Ka fita ka je gidan caca. Dole sai da addini. Addini sai ya ma da baibai. Kuma komai musulmi yayi yana da lada. Ko menene in dai mai kyau ne. Kuma duk abin da musulmi yayi mara kyau yana da zunubi. Wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, wanda ya je yi zina yana da zunubi, to wanda bai je yayi ba fa? Manzo Allah ya ce ai da zai yi amfani da al'auran ta hanyar yin zina yana da zunubi, haka in bai yi ba yana da lada. Yanzu ka zauna kawai baka zina, shi wannan zaman da baka yi zinan ba sunan lada ake rubuta maka.
Allahu akbar.
Ka zauna ba ka ta wannan zaman da kai lada ake rubuta maka. Sai a ce ai matsalar maulidi an ce addini ne ana ba da lada. Dan Allah sarki maimaita mana wannan muryar, maimaita mana. Amma in mun zo karatu akan maulidi za mu zo da bidiyoyi da muryoyi irin wayannan musassaka, amma bayan mun bige da karatu insha Allah.
Wannan rana ta 'yancin kai, ranar da Najeriya ta sami 'yancin kanta, kuma da tunawa da tarihin Najeriya da 'yan Najeriya da suke raye a yau, saboda muhimmancin tarbiyya da aka samo daga hannun waɗanda suka kawo ko suka samo mana 'yancin kai, iyayenmu na ƙasa, tun daga shi Tafawa Balewa a matsayin shi na Prime Minister, sannan kuma wato gwamnoni na wancan lokaci ko shugabanni na yankuna, Sir Ahmadu Bello Premier da sauran waɗanda suka taya su wannan ayyuka. Yau da za su dawo duniya, za su cika da murna da farin ciki da abin da za su gani na ci gaba. Za su cika da baƙin ciki da damuwa da kuma halin da al'umma ta shiga ciki na taɓarɓar.
Rana ne na 'yancin kai, rana ne na farin ciki da ta zagayo. Kalmar fa da yanda ku rana ne na farin ciki da ta zagayo. Mun tara a wannan rana na 'yancin kai, rana ne na farin ciki da ta zagayo, kuma domin tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa, domin tunawa da Sardauna da gwamnonin Najeriya. Wannan kalaman yana da kyau wanda ba su yi maulidi masu fahimtar bid'a su sake duba akan bid'a, su fahimci cewa mafhumin bid'an nan yana wahalar da su. A lokacin da suke ƙin yin abu na addinin musulunci, sukan tafi kuma su je su yi abu wanda ke bai shafi addinin musulunci ba, sannan kuma suna murna suna jin daɗi. Yanzu tambaya ɗaya za ka yi, wanda ya ce wannan sai a ce maka ai shi bai ce addini ba ne, to shi in bai ce addini ba yana da lada ko ba shi da lada? Musulmi ya taɓa yin wani abu wanda ba addini a ciki? To shikenan mun ji ba addini ba ne, addini ya yarda da wannan abu? Mun ji ba addini ba ne, addini amma ya yarda da shi, to kuma ta yaya addini zai yarda da shi ba lada? Ya zama wasan yara kuma yi. Sarki kamar yadda idan mutum yana cin haramun a gidansa ana rubuta mai zunubi. Hala abin da yake ci makaroni ne amma na haramun ne. To haka wanda yake cin na halal ana rubuta mai lada.
Ga wani ya rubuta.
Babu sunan makaroni a Qur'ani ko hadisi.
Wai wannan shine ba cinya ba kafan baya.
Ai wannan kafa to ba cinya ba kafan baya ko kuturin baya. Allah ya taimake mu. Wanda insha Allah sarki wannan kawai taɓa kalashe ne game da wannan matsala na bid'a da sunna cikin addinin musulunci, wanda insha Allah za mu ga karatu. Insha Allah.
Shehi ya yi karatu da minti 39, Mun ƙara masa minti 9 a kai, kusan karatun minti 30 ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu buɗe layi, kai da kake da tambaya ka shigo ka zo ka yi tambaya, kuma tambayanka ya tsaya akan abin da shehi ya tattauna. Abin da shehi bai tattauna ba, baka da daman ka yi tambaya a kai. Aha, ok, ga namban mun rubuta yanzu nan, namban kira insha Allah shi muka fina nan. Kai da baka da tambaya akan abin da aka tattauna a yau, don Allah don Annabi je gobe ka dawo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. To, kola tunda ba mu jin ka da kyau, bari mu aje ka mu ba wa wani dama. Ko wurinka ka sa mute, zan ƙara maka minti 1. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, bari mu aje ka. Ga number mu +1 929 371 1992. Kowa zai kira insha Allahu, number kira kenan da kowa zai yi kira mu kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Ah, ko dai wuri na ne, don Allah ku yi haƙuri, kola na ajiye shi na ban kyauta masa, ashe wuri na ne. Kola ya haƙuri, za ka sake dawowa kai wancan kola da na ajiye ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum salam, barka da warhaka sarki zaki.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Ana magana da Alhassan Dangote Bamala daga jihar Gombe.
Dangote?
Na Gombe ba direban sa ne, ba shi din ba ne, direban motarsa ne.
Oh, to shi ke in baka. To masha Allah Dangote, kana tare da Sheikh Man Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Ina yi wa Sheikh Nasir fatan alkhairi da kuma saduwa da wannan lokaci.
Yana ji yana amsa.
Wanda mu a nan jihar Gombe a yanzu haka ana nan ana ta da shiryen wata bid'a na wa'azin ƙasa da za a yi, domin duk dai ana magana akan bid'an ne wanda ita ma dai tana daga cikin bid'ar.
Na'am.
To alhamdulillahi, abubuwan da zan yi magana a kai da shi ne. Mutane dai su yi haƙuri, su yi haƙuri sosai akan maulidi. Domin gaskiya abubuwa da malamai suke ta faman rarraba kan al'umma a kayi, kusan ba su ne bani waɗanda suke tafiya a yanzu ba. Domin in ka duba yanzu waɗanda suke maulidi da yadda ake tsaftace maulidi da kuma karance-karancen da ake a gun maulidi da kuma fahimta. To mu da muke zuwa wajen maulidi mu ne za a tambaye mu, mu mun san me ake karantar da mu a wajen, mun san kuma me muke fahimta a wajen. Domin har ga Allah abin da yake kai mu shi muke zuwa mu yi, kuma muna fahimta sosai wanda alhamdulillah muna samun karatuttuka sosai a kai. To amma ni da abin da zan so ma irin su Sayyidi Malam Nasir, kawai in an zo a ci gaba da ƙara mana kwaɗayin zuwa maulidin, a gaya mana falalolinsa. Batun waɗanda suke sukan mu yanzu mun riga mun tsallake waɗannan. Mun riga mun gama da su, ba ma da nasu.
Mun gode maka Malam Dangote lokaci. A nan wannan ni zai yan baka amsa kamar
Eh, sarki ai kafin ka bayar sarki, na ji daɗi da jawabin da ya yi.
Eh to shi ke kira ba da amsa shi ke nan shi. Eh.
To amma kuma abin da muke magana kai nan dama ai ba magana ne ma akan wai maulidi muka zauna mu yi ba. Magana ta karatu ma wannan zallan abu ma da yake ciki ba ma maulidi ai ina ga bai kai kaso 1 cikin 300 ba a cikin abin da za mu tattauna.
Eh. Na.
Matsalar da muke so mu tattauna fahimta ce ta addini, karatu ne a nan. Idan ya bibiya kullum karatuttukan mu shine abin da ya shafi bayani da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ya shafi muhimmancin maulidi din da shauransu. Zan iya tunanin ko jiya mun karatu akan abin da ya shafi tahani'a da farin ciki da samun manzo Allah sallama da shauransu. To amma dole ne sai an haɗa da karantaswa da kuma bincike. Wannan karatun zai shafi kowa da kowa ne, zai amfane mu, zai amfani wanda suke ba su fahimta tare da mu ba, kuma za mu yi ƙoƙari mu yi ma kowa adalci. Wannan shine babban damuwar mu. Abin da muke buƙata shine duk musulmi ya san me ake nufi da bid'a a musulunci, ba kawai a ra'ayinsa ko a ra'ayina ba. Kada ya zamto kawai duk abin da na yarda da shi ko da bid'a ne ban yarda bid'a ba ne.
Kuma kada zama to kai ko abin da ka yarda da shi, ko da ma menene wannan abin, ko da mai kyau ne, zaka ce ko biɗa ne. To wannan shine kuskuren da muke so a kau da shi a cikin musulunci. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta kola kan TikTok.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sarki zaki, suna na Yusuf Abubakar daga Kotono.
To masha Allah, dan Kotono, kana tare da Sheikh Man Nasir akan wannan layi.
Ina yi zuwa da wannan feji naka.
Yana jinka, yana amsa.
Insha Allah, kuma muna yi almurna da abin da yake faɗi muna ji insha Allah.
Insha Allah. Na'am.
Yau ne zuwa na biyu a wannan feji naka. Ka san na daɗe ina bibiyan ka amma ban san harkar TikTok ba gaskiya.
To mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Mun gode sosai.
Maulidi muna nan kullum tare da maulidi insha Allah.
To insha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode.
Aya ma agogo ba har lokacin zuwa in Allah da.
To naji. Naji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Buhari mutum.
Alaikum salam. Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Buhari, kana tare da Maulana Sheikh Malam Nasir akan wannan layi.
To ina ma shehu barka da wannan lokaci, ina mai kuma barka da watan Maulidin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, tambayan da nake da shi a nan wurin shine shehu, na ce misali wanda zai kalle ka ya ce maka dan biɗa, in ya tafi aka kalli hadisin da yake magana akan kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatun finnari, to in har mutum ya kalle ka ya ce maka dan biɗa bai kira ka kafiri kai tsaye ba, kunyan ka yake ji ne ko kuma akwai wani bayanin da ya kamata ya maka ka gamsu?
Allah ya saka da alheri, ka ji tambaya. Na'am.
Shehu ya fahimci tambayan ko?
Wato in mutum ya ce maka dan biɗa, ya kamata gaba ɗaya ya ce maka dan wuta, amma in bai ce maka dan wuta bai ce maka dan biɗa, wato kunyan ka yake ji ko dai ne?
Eh to tambaya na kenan.
To bismillah. Sheikh, muna ji.
To, sarki, abin da zan faɗa nan shine hakika kalmar biɗa tana nan a musulunci. Kalmar biɗa tana nan a musulunci.
Na'am. Oh, jama'a ku yi haƙuri, networking shehi, a shehi ya dawo.
Amma kuma abin da ake nufi da kalmar biɗa daban ne da mafhumin da wasu suke ɗaukanta. Mu a yanda muka sani, wanda suke cewa musulmi ɗan biɗa, to su suna faɗa ne domin su halatta jininsa. Idan kai sun ce maka ɗan biɗa, kawai kallon ka suke jira ya rage su kashe ka. In sun samu dama za su hukunta ka. Wanda wannan haɗari ne mai girma, shi yake haifar da ta'addanci a duniya baki ɗaya. Kuma abu mafi baƙin ciki shine abin da mutum zai ce maka kai ɗan biɗa ne a kai, sai ga shi ma yana aikata wanda ya fi shi muni. Wanda la'alla kai naka mana da madogara na da alaman kamshin addini. Shi ya je na yin sa. Wai ka ce ai maulidi, amma kar a ce mata na addini ne, kar a ce da addini ne. In wai kun ce ba addini ba ne, ba ruwanmu da ku. Ha? To shikenan zai musulmi ya ta yin abin da ba addini ba. Yanzu yan fim da suke fim sun ce addini ne?
A sam.
Amma kuma me yasa kullum ake raddi akan su? Hanya ce kawai ta dabara da wayo. Maganan ka gaskiya ne, wanda ya ce maka dan biɗa na jin kunyan ka ne, ko kuma na ma wayo ne na kar ya gaya ma hakikanin abin da yake nufi, ka gane ka ji tsoronsa. Yana so sai baka ankara ba lokacin da ya samu dama kuma sai maka hukunci. Allah ya sauke.
Amin, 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 amin. Jama'a ku bar mu ɗauki kira biyu kawai, ku yi haƙuri. Kiran na da yawa lokaci, saboda lokaci. Awa ɗaya za mu ba kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki zaki, ina maka fatan alkhairi da kai da malam baki.
Muna amsa kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Aliyu Adam Muhammad, amma za ga an rubuta Aliyu Total daga nan jihar Kano.
To masha Allah Malam Ali, kana tare da Sheikh Man Nasir ka wannan layi.
Kuma kamar yadda dan uwa ya gabata ya sauka, na daɗe ina bibiyar shafin nan tun ana ƙoƙarin haɗa aure daga Saudiya, daga ina aure raki da taimako dai da gashi nan dai, da waɗanda za su shigo suna kuka suna cewa sun jima suna saban Allah, amma abin yana suna nadama suna kai, na daɗe ina bibiyar
Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya kuma wannan da Maulana muka fara gaskiya.
To a gurguje Ni ina da tambayoyi guda biyu.
Now.
Tambayoyi nan ba wai ban san ma'anarsu bane, amma ina so a ƙara fahimtarwa da al'umma kai, kuma ni ma a ƙara samun ilimi a kai.
Na.
Na uku kuma ina so zan ba da shawara da ni da sauran al'umma baki ɗaya a dangane da cece kucen da ake a cikin addinin musulunci, wanda ni ina ganin cewa ban isan hana ka yin aƙida ka ba, baka isa kana ni aƙida ta ba.
Na'am. Na'am.
Illa iyaka inda son su ne samu, ni da nake cikin ƙungiyar da ake kira cewa Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kamata in koma cikin ta in ga abubuwan da ake kuskure a cikin yaƙe shi, in karantar da al'umma mai addini. Ni da nake cikin ƙungiyar ɗariƙatul Tijjaniya, kamata in koma cikin ta in ga abubuwan da ake na kuskure in yaƙe shi. Ina ganin wannan zai fi bada fa'ida a maimakon a ce yau dan ɗariƙa zai gani yana gani ana wani abin da bai dace ba a cikin ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya ko Kadiriya ko Shi'a, ya yi shiru sai wani a gefe ya zo ya faɗa kuma ya ce ba haka ba. Sannan idan ni da nake cikin ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya na faɗa, ina ganin za a fi karɓar magana ta, za a yarda cewa ba adawa ba ne, gaskiya ne nake faɗa. Amma idan kai da ka tsallako daga wani guri ka zo kai magana cikin ƙungiya ta Izala ko ta Tijjaniya ko Kadiriya ko Shi'a, ko da gaskiya ka faɗa za a duba ganin cewa kamar adawa ne ko da'awa ne, ai adawa ne haka, ko kuma dai kawai kana so kai suka ne, to makamancin haka. To alal hakika wannan ne nake so in ba da shawarwari akai, mu ji tsoron Allah, mu yi gaskiya da gaskiya, mu wa juna adalci. Duk abin da muke faɗa a nan, da na majalisi da na hira haka teburin mai shayi da na amana ilimi, duka wannan mu sani cewa Allah zai tambaye mu akai. Saboda haka nake so maluman mu da ahlus sunna, maluman mu na ɗarikar Tijjaniya, maluman mu na Kadiriya, maluman mu na Shi'a, su gane duk abin da aka ce wannan abin abu ne mai kyau, su yi ƙoƙari su jajirce su karantar da al'umma akai, su kawo hujjoji su bayar akan su. Na biyu kuma duk abin da aka ce wannan abu ba kyau, bai kamata dan ya shigo cikin ƙungiya ta in baka in bashi kariya ba, bai kamata ba. Saboda idan na bashi kariya a dalilin ba na son ɓata tafiya ta ko ɓata aƙida ta, duka waɗannan mutanen babu wanda zai bani kariya a kotun Allah. Wannan shine shawara.
Mun gode shawara, amma dai tambaya. Mun gode shawara.
Eh, amma saboda wannan shawarar da ka kawo, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai karatu da Sheikh Malam Nasir nan ya ɗauko kan dausayin faida.
Yasa nake jin daɗin Imam Ahmad, nake bibiye sosai, wanda kai shi wanda yawa wanda wa Kabir Gombe Raddi kwanan nan akan Maulidi.
Eh eh. Eh to
Ina bibiye shi sosai, ina da number shi, muna chatting shi a wasu, ina jin daɗin karatun shi. A shawara ta a gurguje abin da nake so in faɗa a nan shine.
Malam. Eh, amma baka je tambayan ba, baka yi tambayan ba ne.
Tambayar nake son zuwa yanzu.
Aha, to mu je.
Na farko, kamar yadda malam ya zo yayi bayani, ana jina?
Ana jin ka.
Sarki zaki, ana jina?
Ana jin ka.
Yawa, kamar yadda malam ya zo yayi bayani, muna mai fa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mishi basira da ilimi mai amfani da jin tsoron Allah da ƙoƙarin sauke amana da Allah ya dora mishi.
Amin. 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 Amin.
Tambaya na shine a nan gurin, akwai waɗanda zaka ji suna ikirarin cewa dukkanin wanda baya maulidi to baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Ɗaya kenan.
Na.
Na biyu, ina son malam ya muna bayani menene cikakken haƙiƙanin gaskiya alamu na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To.
Tambaya ta ta biyu kuma shine na ƙarshe, malam ina so ya mana bayani menene abin da ake kira bid'a. Wa'annan su kaɗai ne tambaya ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asatullah. Eh, abin tambaya na bidiya da ka bibiye mutum da farko da ka ji malam yayi, amma na biyun wannan nasa malam ya baka amsa nan. Sa'annan ga ɗan da yawa, ku yi haƙuri, malam ya zama wannan ya zama na ƙarshe don Allah saboda lokaci, ku dawo sabon sati za ku samu malam.
Eh,
To bismillah shayina.
To abin da da farko mai kira ya yi ƙoƙari jawaban da ya yi da sunan shawari.
Na'am.
To amma gaskiya in da mu ga gaskiya kamar yadda ya ce shi a tsakani da Allah ya faɗa, abu ne wanda a wannan zamanin kusan za ka iya cewa dai wahala ya yi.
Na'am.
Duba da yadda malaman suka zama kullum burin malami shine ya yi ƙazafi ma wasu wanda ba su tare da shi. Ba ma wai ya faɗi gaskiya a kansu ba, ƙazafi. Za ka ga malami ya ƙirƙiri ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ya kuma rantse ya ce haka su wane suke yi. Da malaman za su yi abin da ka faɗa, malami ya haƙura, ya je ya duba aƙidarsa sai ya karantar da aƙidarsa, ko da bai faɗi kuskuren aƙidarsa ba, amma ya gaya mutane haƙiƙanin gaskiyar tafiyarsa, da wannan shikenan. To amma idan ya zamto a duk lokacin da kai kullum burinka shine ka kawo gyara a iya jama'anka, amma sai zamto kai ɗin kanka ana yaɓa ma kashin kaji, dole ka ware, dole kai bayani ka faɗi gaskiya.
Na'am.
Balle kuma wannan matsalan, wannan karatun bata shafi zallan wai salafawa ko wahabiyawa ba, a ta shafi al'ummar musulmi ne gaba ɗaya. Wannan inda ma za a fahimci karatun, ba karatu ba ne da take so kawai ta kalli wasu al'umma daban, so take kalli gundarin musulunci da haskenta. Shin me musulunci ke nufi da bid'a?
In kai musulmi ne kuma menene bid'an? Sannan menene ake yi da bid'a? A fahimtar wane kaza bid'a ne, to kaza fa. Wannan shi abin da muke so mu yi. Sannan na biyu, a cikin wannan karatun duk abin da kake buƙata na misali wane zai karanta kuskuren tafiyarsa ko wani makamancin wannan, to da a ce an isu da haka damuwa mun huta. Da an isu da haka damuwa mun huta. Dole ne dan ɗariƙar Tijjaniya in ya ji an masa kazafi yana salati wa manzon Allah, kace ba wa annabi yake ba, wa sayyidatuna Fatima yake yi, wa Fati yake yi, ka faɗa ma da rashin ladabi, ya ce salatul fatih Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wanda ta fito daga lafazin bakin manzon Allah, sayyidina Muhammadin al-Fatih. Kalmar al-Fatih lima gulika kawai kace ai fati ne, wanda sunan sayyidatuna Fatima ne. Akwai rashin ladabi ka ce mata fati, kuma kana sane da gangan sunan manzon Allah ne, ya inganta a hadisi. Sunan annabi sallama al-Fatih, ana Muhammad wa ana al-Fatih, sunan annabi ne, ana al-Khatim, sunan annabi ne. Amma shi dan dariƙar da kullun yana yau manzon Allah salati, sai ka ce ba wa annabi yake ba, ba wata ba fati yake. A lokacin shi kuma sai ya shiru, sai ce ai ba komai, ni dan ci gaba da faɗin laifin tafiyata. To gaskiya aka masa haka ba masa adalci ba. Kamar yadda yanzu wanda bai maulidi ya ji zafi an ce duk wanda baya maulidi baya son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga da shi ma sai ya shiru ya ce kawai shi bai maulidin bai son annabi. Amma yana neman bayani. Amma abin da ake so a faɗa shine menene maulidi? A fassarar maulidi shine izharul farhi was surur bi wiladati sayyidina rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi ba shine a fito ayi layi ba, wannan sunan shi muzahara. Ba shine a rera yabo ba, wannan yabo sunan shi almadih. Ba shine a fita wasu suna rawa ba, wannan sunan su arraqs. Ba shine a yi sabon ɗinki ba, ba shine a dafa abinci ba. Abinda ake yi nufi da maulidi shine mutum ya tuna manzon Allah ya ji daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zamto kai sunanka musulmi, amma an ka tuna annabin ranka ɓaci yake. Kai kuma ka ce kai musulmi ne? Kai musulmi annabi ne? Abin da ake nufi da maulidi shine farin ciki da samun manzon Allah. Kamar yadda yanzu da mu iya murna da samun Ironsi, za mu iya murna da samun Abubakar Tafawa, za mu iya murna da samun Sardauna, za mu iya murna da samun gwamnonin Najeriya. To yaya ba za mu yi murna da samun manzon Allah ba, ko da ba addini ba ne? Yanzu he ni nace ina bakin ciki da Sardauna, ina bakin ciki da samun shi. Dan Allah an tashi kidaya da kidaya a cikin wayanda suke masoyansa?
Ah, so.
Ba na ciki.
From TikTok, Nashihu Ibrahim started following you.
Saka to wanda ya fito Yanda baya farin ciki da manzon Allah, tsakaninsa da Allah, wallahi tsakaninsa da Allah bai farin ciki da annabi. To wannan gaskiya shi ma ya san ba masoyin manzon Allah ba. Amma idan ana nufin maulidi da fita muzahara ne, maulidi da taruwa, maulidi dafa abinci, maulidi da ɗinki, to wannan ba gaskiya ba ne. Idan mutum ya ce duk wanda bai fito yayi muzahara ba bai san annabi, bai yi gaskiya ba. Ko kace duk wanda bai fito ya rera waƙa ba wa annabi, bai yi gaskiya ba. Kace ba masoyinsa ba ne, baka yi gaskiya ba. Ko kace duk wanda bai dinka sabon kabar maulidi, baka yi gaskiya ba. Amma duk wanda bai ji daɗi da tuna manzon Allah ba, wannan makin annabi ne. Yaqini wannan.
Okay.
Wannan shine abin da malamai suke nufi. Domin malamai da ka ji suna yawan faɗin wannan magana. Ai mu mamaki za mu ce ga musulmin da bai farin ciki da manzon Allah. Tambayan ka na ƙarshe, menene bid'a? Bid'a alal haqiqa mun yi bayani. Fara karatun aka yi. Sati na gaba za mu zo da tahdidul bid'a. Abinda ake nufi da haƙiƙanin bid'a daga malaman musulunci, ba daga bakin ni ɗalibi ba, ko daga bakin wani wanda kawai shi ya zace shi malami ne, ba haka ba ne. Daga bakin malaman musulunci za mu je mu ɗauko mecece bid'a. Za mu zo kuma mu girka ta a nan, kowa zai ji ta da laushinta da kamshinta insha Allah. A nan ne kuma daga nan sai mu shiga mu fara tsintsincewa, muna ɓaɓɓallawa, mu aje na ajewa, mu ɗauki na ɗauka insha Allah. Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin. To, shashai muna addu'a kenan. Allah
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi, addu'o'in da ake mana alkhairi Allah ya tabbata gare mu. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya ganar da mu addinin musulunci, ya haɗa kan musulmi, ya hana mu fitintunu da ake yi ɗin nan. Masu neman raba kan musulmi, Allah ka hukunta su, ka tona asirin su. Wanda kuma suke neman kira kan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara karfafan su. Allah ka karfafe mu, ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu karanci Fatiha da bismillah.
Da niyan Allah ya biya mu kowa bukatunsa da salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alamin. Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana aminci, ya ba mu zaman lafiya. Allah wannan gabaki ɗayan da musulmi suke, Allah ka biya musu bukatunsu, ka zaunar da su lafiya, ka ba mu aminci akan kin kanmu da iyalanmu da abokan zamanmu. Allah ka san wanda muke so, ka yadda da wanda muka yadda da shi, ka sa mu so wanda kake so, ka sa mu yadda da wanda ka yadda da shi. Subhana rabbika amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi shegina, Allah ya saka da.